Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Yaɗin Mage kashi na 5. Gidan Honorable Kabir, Jibson Jibson kawai kake ji ake kira. Ga wani uban kiɗa da ke tashi kai ka ce gidan gala kake na Lagos. Ba a gida ba. Duk wacce za ka ganta da mummunar shiga wacce ta sha bamban da addininmu da al'adarmu. Mazan kuwa wani irin banzan aski ne a kansu. Ana cikin haka motar Alhaji Kabir Hashim Tamburawa ta danno kai. Sosai ya yi mamaki irin wannan kiɗa da ke tashi. Ajiye jarida ya yi a gefe ya ce direba ya tsaya domin ba zai iya jiran ya yi hon ba a buɗe. Tsayawa ya yi ya fita ya ƙwanƙwasa, ai kuwa aka buɗe. Bai wata wata ba ya tura kai. Sakar baki ya yi, bai san iskancin Jabir ya kai haka ba. Yau a gidansa ga wasu 'yan mata da suke rungumarsa, yawa za su shige jikinsa. Tabbas duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, tasa ko ɗumi ba za ta yi ba. Yanzu ya dawo daga gidan ministan harkokin waje, Attahiru, wanda ɗansa yake auren Muhibba, sai ya sha giyarsa ya bugu sai ya zo ya naɗa mata duka. Ya yi ya sake ta yaƙi. Abin yana yi mai ciwo. Wai shi Salim zai zaga a gaban ubansa amma ya ce wa yarinta ke damun Salim ɗin. Ga Jabir yana nema ya haɗa mai jaraba, kullum sai an zo an kawo mai ƙararsa. Ga shegen yaron nan ya sa su a gaba, yanzu ko shinkafar mai Tamburawa ba a siyanta, komai ya tsaya cak. A fusace ya tsige wayar kiɗan, tuni manya-manyan sifikun suka tsaya gidan ya yi tsit. Jabir, anya kuwa? Sai ya dafa ƙirjinsa da ke mai wani irin suya. Cikin takun ƙasaita ya matso kusa da mahaifin nasa, daga shi sai boxer. Duk ya fito mai da halittarsa ya ce, "Calm down Daddy, you are welcome." Tunkuɗe sai ashe kwalbar wine ce a hannunsa ya ce, "Jabir, irin halaccin da za ka yi min kenan? Komai ina yi ne don ku ji daɗi. Wallahi wallahi na yafe wa duniya kai. Wallahi kar in ƙara ganin ka a gidan nan." Dariya ya ce, "Okay Daddy, thank you. Zan sakata in wala kenan, na samu freedom." Wani uban ihu abokansa suka saka, nan fa kowa ya fara kama gabansa ganin yana ƙoƙarin kiran 'yan sanda. Kar ku manta fa, Alhaji Kabir har 'yan daba yake da su. Shin bai san irin raɗaɗin da iyayensu ke fuskanta ba yayin lalacewar 'ya'yansu? Shin ba shi ke raba wa 'yan daba da 'yan shaye-shaye ƙwayoyi ba? Shin sai ya fara ɗanɗanar baƙin cikin hakan? Sanadiyyarsa mutane nawa suka mutu, iyaye nawa suka kamu da ciwon zuciya, 'ya'ya nawa ya haukata, babu adadi. Gumi ne ya yanko mai jin abin da mai gadi yake cewa, tabbas zancensa gaskiya ne. Babbar rigarsa ya saɓa ya shiga gida da sauri. Mama tana kwance ya tarar da ita tana neman ɗauki ya ce, "Lafiya, me ke faruwa?" Cikin baƙin ciki ta ce, "Jabir ne ya danne ni ya kunce sarƙata, wai ba zai iya rayuwa babu kuɗi ba, yanzu ka daina bashi salary." Yawa an jiƙa tsumma haka ya yi laƙwas ya zauna ya zuba tagumi. Abin duniya ya ishe shi, ga siyasar ma na neman juya mai baya. Iyaye suna wani kuskure na cewa wai sun yafe wa duniya 'ya'yansu, sun zare hannu a kansu. Duk irin halin da ɗanka zai shiga, ka jawo shi a jiki, ka yi ƙoƙari ka raba shi da munanan abokanan da yake tare da su. Ka dage da addu'a, insha Allahu komai zai wuce. Kowa dai ya san halin Alhaji Kabiru ba mai kyau ba ne. Ku tuna Ubangiji ya ce kar ka bari haram ta zama abincinku. Sau da dama za ga duk 'ya'yan wani wanda ba nagari ba ne, to abin da za a fara bincikawa shi ne yaya uban ko maman suka yi rayuwa da nasu iyayen. Sannan shi uban yana ƙoƙarin ya ga ya ciyar da su ta hanyar halak, sannan mu yi ƙoƙari gurin mu zaɓa ma 'ya'yanmu miji nagari. Hausawa sun ce waiwaye adon tafiya. Unguwar Gyaɗi-Gyaɗi, Kano, 2002. Da yammacin ranar Lahadi, 6 saura minti 11, kowa ya dawo daga Islamiyya. Wasu 'yan mata ne sanye da hijabi ruwan toka. Hira suke yi har suka iso gida, suka shiga bakinsu ɗauke da sallama. Amma da take kicin ta fito da fara'arta ta ce, "Muhsina, har kun dawo?" Wacce aka kira da Muhsina ta yi dariya ta ce, "Eh wallahi Amma." Ɗayar ce ta shiga ɗaki domin cire hijabinta, wani ta sa ta zauna a tabarmar da aka shimfiɗa ta ce, "Amma kin gama abinci? Yunwa nake ji." Hankalinta ne ya dawo kan Naja'atu ta ce, "Wallahi ban gama ba, kin ga rishon ne da ƙyar na kunna shi, na kamar lagwanin ne ya cinye." Shiru ta yi, wani matashi ne ya shigo yana wani irin cin magani. Amma ta ce, "Kabir, wai kai yaushe za ka yi hankali ne? Ƙannenka duk sun fi ka hankali, ka shigo min ko sallama babu. Sannan ɗazu na je makarantar ku an ce ba ka zuwa, me yasa?" Zama ya turo pickup ɗinsa baya ya ce, "Amma.
Kar ki ƙara haɗa ni da wannan domin ba 'yar uwata ba ce, Muhsina ce 'yar uwata, ita da ba babanmu ɗaya ba. Ƙasa da kai Naja'atu ta yi, domin inda sabo ta saba, har na waje faɗawa yake ya tsane ta. Sau tari yakan ce ni ne ajalinki shegiya, duk Amma ta fi son ki. Amma ta ce, tashi ka bar min gida. Kabir, kullum baka da burin he na baƙanta ma 'yar uwarka, ita kuma ba ta da buri sai dai ta faranta maka. Ai kuwa yawa ta tunzura shi, haka yake ta zage-zage har ya fice. Kwatsam Allah ya fito da Naja'atu miji Suleiman. Bai fara zuwa gunta ba sai da ya nemi izinin Jadda, wato mariƙinta. Ganin irin kyan halayensa ya sa Jadda ya amince zai ba sa ita. Ita ma ko da ta gansa ya yi mata, don haka ba ta yi wani yunƙurin rabuwa da shi ba. Ana haka sai Allah ya yi wa mahaifinta mutuwa. To ana sauran kwana 3 biki, gashi kuɗin hayar da za a kama gida da ƙyar ya samu. Ganin haka bayan an yi 40 ta yi shawara da Amma da kuɗin gadonta a siya musu gida su zauna a ciki. Sosai Jadda ya ji daɗin wannan shawara. Aka siya mata gida a nan Ɗandago. Sun zauna cikin kwanciyar hankali. Kabiru kuwa yanzu 'yan siyasa yake bi, sosai suke jiƙa shi da kuɗi, don haka ma ya fara neman aure. Karatu ya zubar da shi. Tunda Naja'atu ta yi aure ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Hakan bai dame su ba, sun san da cewa Allah ke ba da haihuwa yana sane da su. Ba a daɗe ba Allah ya yi wa Muhsina rasuwa. Sosai mutuwar ta buge su banda Kabiru da ke sha'anin bikinsa, don cewa ya ba za a ɗaga mai ba. Amma ta yi kuka a kansa ya fi a ƙirga. Ba ta cin facikarsa domin cewa take ba ta san ta inda ya sami kuɗinsa ba. Ana haka sai ga jami'an yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi ta kama masu siyarwa. Ranar ta yi kuka, ta sanadin haka ta kamu da ciwon zuciya. Ashe kuɗinsa ba na halak ba ne? Yanzu Allah kaɗai ya san adadin iyayen da suka mutu ta sanadinsa. Ko da suka ɗauke shi ko kwana bai yi ba 'yan siyasar da yake wa aiki suka sa aka sako shi, saboda yana da iyayen gida. In sun bari ya fitar da bayanai kamar su aka kama. Shi ya sa hankalinsu ya tashi suka fito da shi. Nan fa kuɗi ya ƙaru. Amma rashin lafiyanta ya yi tsanani. Naja'atu ke zuwa ta kai ta asibiti. Ranar 1 ga watan azumi Allah ya mata rasuwa. Iya kuka da damuwa Naja'atu ta shiga, domin dukka bango biyun sun tafi. Nan fa Kabir baya shakkar kowa, ya ƙara fito da mugayen halayensa. Ba a jima ba Jadda ya mutu, su ma cewa suka yi da sa hannunsa. Duk da Allah yana iya yin haka, lafiya ya shiga gida ya kwanta sai gawarsa aka fito da ita. An yi shagalin bikinsa a Nasarawa GRA aka ba shi gida ya zauna. Cikin ikon Allah matarsa ta haihu, ɗanta na fari Jabir, sai mai biye masa Muhibba. Daga haka ba su ƙara haihuwa ba. Ita kuma sai bayan an haifi Muhibba da shekaru 5 Allah ya ba wa Naja'atu ciki ta haifi 'yarta mace mai kama da mahaifinta sak. Sunanta ta ci suna Amma, wato Bilkisu, ana ce mata Samha. Yarinyar tana samun kulawa ta uwa da uba, ta taso ga tarbiyya sosai. Tana da jikin girma, da haka nan da nan ta kere wa sa'anninta. Yau suna zaune ta ce, Samha, yau gidan kawunki zani, ina yawan mafarkin Amma tana yi min magana da in riƙe zumunci. Wanke-wanken da take ta daina, zuciyarta tana wani irin bugawa har sai da ta dafe ta ce, Inna, gidan Abba Kabiru? Eh, ta ce mata. Tasowa ta riƙe hannayenta ta ce, Inna, kar ki je, wallahi zuciyata ba ta min daɗi, ba na son in rabu da ke. Dariya Inna ta yi ta ɗago ta ce, Samha, Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Allah ya yi miki albarka, ba kyau zargi. Shi ɗin ɗan uwana ne, daidai da rana ɗaya ban yarda ki mai wani abu ba. Amin, ta ce. Tashi ta yi ta sa mayafinta, cikin sa'a tana fitowa ta samu mai taxi ta faɗa masa inda zai kai ta. Ƙofar gate ɗin ta gani a buɗe, shiga ta yi, da yake gida ne mai faɗi, sai ka wuce wani gun kafin ka isa inda yake tare da matarsa. Da yake ta daɗe ba ta zo ba sai ta murɗe handle ɗin wani ɗaki. Zaro ido ta yi, abin da ta gani ya ɗaga mata hankali. Cikin zafin rai ta shiga ta ce, Muhsina, Muhsina. Nan fa ta dinga aman kuɗi. Kuka ta sa. Ana haka Kabiru ya shigo tare da maƙarrabansa. Ganinta cikin ɗakin bai ko nuna tsoro ba ya ce, kin ga ajalinki. Cikin kuka ta ce, wallahi ƙarya kake, baka isa ba.
Kai min abin da Allah bai ƙaddara ba. Wallahi daga nan sai hukuma, sai ka faɗa musu me kake yi da gawar Muhsina. Dariya ya ce, mu ne hukuma, ki je duk inda za ki, ita kanta hukuma a ƙarƙashin mu take. Fita ta yi tana tafiya tana kuka. Iya tashin hankali sama ta shige sa da ta ga mahaifiyarta cikin damuwa. Sai dai bata faɗa mata komai ba. Haka Abba ya dawo daga aiki bata faɗa mai ba. Asali ma ba ta iya magana, sai dai kawai ta kalle mu. In na yi kuka ta sa hannu ta share mu. To cikin dare 'yan daban da ba a san ko su waye ba suka hauro suka yi wa Inna kisan gilla. Kalmar ta ta ƙarshe ita ce kalmar shahada. A lokacin Allah sai ya buɗe bakinta cikin zafin rai sai ta ce, Allah ya miki albarka Samha. Riƙe mata hannu nai ta ce, je ki kwance mahaifinki da yake a ƙulle. Tafiya ne nan fa na ta saki salati, dukkanmu muka yo kanta, tuni rai ya yi halinsa. Ba wani jami'in tsaro da ya zo bin ba'asi har aka yi 40. Bayan 40 amininsa Abubakar ya bashi Baba Hajara ya aura. To aurenta ya ƙara zuwar mana da wani tashin hankalin. Ba ta jin maganarsa, ana haka ya rasa aikinsa, sun ƙi biyansa albashinsa, ranar da ya dawo bai ƙara tashi ba. A daren ya zo ya tambayi izinin Kawu Isa ya kuma amince mai. Bayan ya yi bincike, Abban Sagir ne ya tsaya mai aka kai kuɗi. Ko da Abba ya ji haka ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Ya kusan sauke nauyin da ke kansa. Ranar da aka kawo 12,000 yini Hamziya ta tana dariya yawa mahaukaciya. Sati 4 aka sa bikin sai da suka yi faɗa da Nuratu. Baba Hajara kuwa har kiɗa ta yi wai yawa za a aurar da 'yar tsana. A kawo 12,000 wai a haka ma har da sa rana. Banza Sama ta yi da su, hakan ma bai dame ta ba sosai. Anti Salma take faɗa ta ce, gaskiya Abu kuɗin da aka kawo yayi kaɗan, duba fa da yanzu komai yayi tsada, wallahi wannan ko plus ba zai siya ba. Kawu Isa ya ce, Salma kenan, ai mu albarka muke nema, kuma kowa ya yi mai shaidar kirki. Ɗanta ta ɗauka Anwar ta ce, haka ne Abu, Allah ya sanya alkhairi. Ya ce amin. Ya ma turo da 50,000, ungo ki siyo duk abin da ya dace, ni kuma zan yi kayan gado. Amsa ta ce, to Abu, zan tafi da ita domin tun yanzu mu fara shiri. To ya ce. Kawu Ismail ne ya fito daga sashinsa tare da matarsa, da alama fita za su yi. Kawu Isa ya ce, Ismail an sa ranar ‘yarka, me za ka kawo a rufa ma kai asiri? Wani kallo ya yi mai ya ce, ani ba ni da wata ‘ya da ta wuce Hamziya da Surayya, wallahi ko facika ba zan bayar ba. Ya sa kai ya fita. Sakar baki Kawu Isa ya ce, Allah ya kyauta, in sha Allahu wata ran Samha sai kin ji daɗi. Anti Salma ta ce, amin, bara in kirawo ta. To ya ce mata. Ɗakin Inna Zulai ta shiga tana kwance. Inna Zulai ta tasa kaza da saurayin Hamziya ya kawo tana ci, ga fresh milk ga manya-manyan lemuka. Ko kaɗan ba su bata ba, wata iriyar yunwa ke damunta amma ko a fuska bata nuna ba. Da sauri Inna ta sa hannu ta rufe kazar, ga uban nama a bakinta ta ce, haba Salma, in za ki shigo ki dinga sallama. Dariya Salma ta ce, Inna Zulailaya gidan daɗi, bayan sallamar da na yi sai na yi ta biyu. Banza ta yi mata. Anti Salma ta ce, zan ɗauki Samha in mata gyaran jiki. Kut ta haɗiye ta kora da lemo ta ce, sai kun dawo. Da dai Hamziya mai ƙashin arziki za ki ɗauka ba zan yarda ba Yasin. Dariya Salma ta ce, Allah ya bar mana ke Zulailaya gidan daɗi. Samha haɗo kayanki. To ta ce mata ta haɗo su a cikin leda biba. Ko da yake ma ba wasu kaya gare ta ba. Tafiya yake a titin Sharaɗa, rukunin masana'antun da ke Sharaɗa. Wani layi ya shiga, wani uban tamƙamemen kamfani ne kai ka ce kana Turai. Dare ne amma gun yawa rana. Fakin yayi, jin wayarsa na ringin, sakar baki ne domin tun da nake ban taɓa ganin mai kyau irinsa ba. Fari ne tas yawa ka taɓa jini ya fito, ga wasu irin golden eyes masu ɗaukar hankali, sumar nan kwance take lif. Facing cap ɗinsa ya cire, tuni kyakkyawan sumar shi ta bayyana. Kallo ɗaya zaka mai kasan hutu da jin daɗi sun ratsa shi. Hannunsa ya sa ya ɗauki wayar da har yanzu mai kira bai gaji ba. Ganin wacce take kira cikin sauri ya ɗaga ya ce, Assalamu alaikum Suhailat. Cikin shagwaɓa ta ce, Big bro wallahi na yi fushi. Ina Skyline University amma kana Kano ka kasa zuwar min. Ma'aruf ya ce, sorry sister, wallahi abubuwa ne suka yi min yawa.
Kin ga yanzu zan je in duba yadda reshena na Abuja na J&J Rice yake tafiya. Dariya ta yi ta saki ta ce, "Big bro, duk hanyar neman kuɗi ka iya, to Allah ya taimaka." Amin. Suhailat ta ce, "Big bro, Ammi ta faɗa min an kai kuɗinka amma baka ban number antin tawa ba." Dariya ta bashi, Suhailat ta iya takalar rigima, ya ce, "Anti ba ta da waya." Dariya ta ce, "Really, big bro?" Ya ce mata, "Kin san bani da kuɗin siya mata waya, amma ke in kina da shi za ki iya siya mata." Tsalle ta daka yawa tana gabansa ta ce, "Wallahi ina da shi daga 100,000 zuwa miliyan." Mamaki ya ce, "Ke ina kika sami kuɗi haka? Ko har yanzu shagon salon ɗin naki yana nan?" Zama ta gyara ta ce, "Eh, na buɗe a nan Zoo Road. Ranar da ba makaranta ina zuwa na zuba ma'aikata. Last year ba na tambaye ka jari ba, ai shagon na buɗe." Tabbas Suhailat akwai son kuɗi. Yanzu shi ya ma zata abin ya rushe. Garin da ba garinku ba kuma ta buɗe shago ba ma kusa da makaranta ba. Ya ce, "Suhailat, ai ni na yi zaton kin cinye." Kwanciya ta yi ta ce, "A'a, ta nawa zan siya mata a matsayin gift ɗina na engagement naku?" Lumshe idanunsa ya ce, "Suhailat, bar shi zan siya mata, ki ci gaba da kasuwancinki. Allah ya ƙara buɗe a buɗe mana a Abuja J&J Palace. Ka san big bro, saboda na sa sunan nan ya sa wasu ke zuwa gona, so da dama har tambayar namban ka suke, he in ce kawai sunan ne ya mun, ban san ka ba." Murmushi ya saki ya ce mata, "Okay, bye." Bye ta ce mai. Katse wayar yayi, sai ya tuna lokacin da yake tambayar Samha, "Kin san JJ wannan mai kuɗin?" Amsar da ta bashi ita ce, "Wallahi ban san sa ba. Sau ɗaya na taɓa jin sunansa gun Ali wai yana son sa." Tada motar shi yayi, hon yayi, mai gadi ya buɗe mai. Parking yayi ya ajiye ta. Fitowa ya sanye da face mask, hannunsa ya zuba a cikin aljihu yana tafiya cike da izza. Kai tsaye ofis ɗinsa ya nufa. Key ya ɗauko ya buɗe ya shiga. Tulin files ya tarar, kunna system ɗinsa ya fara aiki. Sosai ya shiga aiki, kallon ofis ɗin na tsaya yi. Komai ya haɗu, tsayawa faɗin kyansa ɓata lokaci ne. Wayarsa ce ta yi ruri, da sauri ya ɗauko don yana da tabbacin Samha ce, ita kaɗai take kiransa da wayar da da ƙyar take iya dannuwa saboda lalacewarta. Ya yi sallama ya ce, "Sweetheart, barka da dare." Amsa sallamarsa ta yi ta gyara kwanciyarta ta ce, "Wa alaikumussalam, ina yini?" Cikin deep voice ɗinsa ya ce, "Lafiya ƙalau. Ki yi haƙuri ban san ke ba ce sai da na ji muryarki, da ko bashi na ci na kira ki. To wallahi kuɗin da zan kama haya nake tarawa." Cikin sanyin murya yawa ana busa sarewa ta ce, "Wallahi ba komai, wayar Anty Salma ce dama zan ce maka na koma gidanta." Wayar ya maƙale a kafaɗa ya ci gaba da aikinsa ya ce, "To na ma yi tafiya, sai ana gobe ɗaurin aure zan dawo. Na sami wata mota a kori kura na fara rako, yanzu ma haka ina Lagos." Murna ta yi jin ci gaban da aka samu ta ce, "To Allah ya tsare hanya ya dafa maka." Jin daɗin addu'ar ta yayi ya ce, "Amin, ki ciro min da size ɗin kayanki, kar a haɗa lefe kuma a zo ana yayi yawa ko kaɗan." Kunya ce ta kama ta ce, "To sai an jima." Dariya yayi, dariya ce ta kubce mai ya ce, "Har kin gaji da jin muryata?" Samha ta ce, "A'a, kar in cinye wa Anty Salma kuɗinta." Ajiye biron da ke hannunsa ya ce, "Haka ne, sai da safe." Samha ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Amin ya ce ya kashe wayar. Aiki ya ci gaba da shi, misalin ƙarfe 11:30 sai ga headline ɗinsa ta fara ringing. Ɗauka ya yi cikin ba da umarni ya ce, "Ok, ya shigo." Ajiyewa ya ci gaba da operating ɗin system ɗinsa. Alamar buɗe ƙofa ya ji, ta gefen ido ya kalli mai shigowa, sallama ya yi. Cikin fara'a ya ce mai, "Wa alaikas salam babban barista, ba ku yawo da rana sai da dare." Hannu barista Kamal ya miƙa mai ya ce, "In wato wannan maganar da kanka kake, saboda ku manya ne ba kwa yawo da rana sai da dare." Miƙa mai yayi suka gaisa. "Bismillah barista Kamal." Zama yayi ya ce, "Bayan shekaru 10 sai gashi Ubangiji ya sake haɗa mu." Kujerar ofis ɗinsa ya ja baya ya ce, "Haka ne, ai wannan haɗa mun da ya za mu tarwatsa azzalumai ne, duk da an gargaɗe ni amma ina ƙoƙarin sakin duk wasu bayanai. Insha Allahu bayan na gama haɗa su zan yaye fatar akuyar da suka sa in fito da ainihin siffarsu." Fayil barista Kamal ya miƙa mai ya ce, "Da alama alƙali Nasir M. Taura a wannan lokacin ya yi shari'a bisa son ransa. Ko da na yi bincike ya so ya aiwatar da gaskiya, amma daga sama aka ce in har bai yi abin da ake so ba zai rasa aikinsa, ba fansho ba gratuity. Yau kwana 3 da yin ritayarsa. Na sa DSS su yi min bincike akan Alhaji Kabir Tamburawa.
To alhamdulillah mun sami abin da muke so. Shi tsohon mai laifi ne kuma ana zarginsa da kashe 'yar uwarsa. Sai kuma yana ƙungiyar nan ta shan jini wato BKO wanda ta haɗa da manyan ƙasa, kai har da sa hannun Turai a cikinta.
Gaskiya in muka yi yunƙurin taɓa ta sunan mu rest in peace, amma za mu gwada jan hali insha Allahu ganin mun kawo ƙarshen ta. Abin takaici, Inyamurai suna ɗiban 'ya'yanmu ba mai magana, an zuba ido. Wai shin shugabannin Arewa muna da kishi kuwa? Ana bi ana kashe mu yawa kiyashi an zuba ido. Wallahi a rana ɗaya aka so fito da waɗanda suke wannan abin sai an ji kunya. Mu kuma al'umma mun zama mahaukata, matasanmu ba su da aiki sai chatting. Daidai da rana ɗaya ba zai amfane mu ba. Ana kashe mu ana ɗiban dukiyarmu, da ma iya arzikin ƙasa suke kashewa da sauƙi, har sai an kashe mutum. Mata sun zama zawarawa, 'ya'ya sun zama marayu, 'ya'ya mata ana bin su yawa dabbobi ana yi musu fyaɗe. Kun san adadin yaran da suka rasa ahalinsu, amma duk ba wannan ne a gabanmu ba. Mun fi mai da hankali akan social media. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Yaɗin Mage. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo.